Wannan shine Al'amin, labarin yaro ɗan ƙasa da shekara 1 wanda kamfanin sadarwa na MTN suka ɗauki nauyin kai shi ƙasar waje a yi masa aikin zuciya da na spinal cord, da kuma labarin yadda Rasdan ya hana su yayi alƙawarin shi zai kai shi. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya akan labarin Sadiq Gentle, matashi mai ƙwazo da hazaƙa wanda yana ji yana gani rayuwarsa ta taho a hankali har sai da ta salwanta. Ma'aikaci ne a ma'aikatar History and Culture inda Alhaji Ahmad yake aiki. Sannan kuma akwai dogarin Rasdan wanda ake kira da Dogo, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Sadiq Gentle matashi ne mai cike da ƙwazo da son taimakawa iyayen shi. Ya mutu ne akan aikinsa na mai ɗauko gwamna rahoto a ma'aikatar History and Culture. An je har gida inda yake an daddatsa shi, daga nan aka kai shi asibiti, ya ɗauki kwanaki kafin ya mutu. Amma a tsawon wannan kwanaki da ya ɗauka, Rasdan bai yi lissafin kai shi wata ƙasa wadda za a je a iya ceto rayuwarsa ba. Rasdan bai yi lissafin ɗaukarsa ya kai shi wani asibiti na ƙwarai kamar inda zai iya ture 'ya'yansa a ceto rayuwarsa ba. A haka Sadiq Gentle ya mutu. Amma me ya faru bayan mutuwar Sadiq Gentle? Akwai alƙawla guda huɗu da Rasdan ya ɗauka. Alƙawali na farko shine zai maye gurbin Sadiq Gentle da ƙaninsa, ma'ana ƙaninsa zai koma wannan ma'aikata ya ci gaba da aiki. Alƙawari na biyu shine Rasdan zai siyi gidan Sadiq Gentle wanda yake a unguwar Mazan Ƙwarai. Za a yi sadakatar jariya da wannan gidan, wanda yau da muka cika shekara 1 Rasdan bai cika wannan alƙawarin ba. Alƙawari na uku, mahaifiyar Sadiq Gentle ta roƙi abu ɗaya, cewar a siya mata gida. Nan take Rasdan ya yi alƙawari, aka yi approval kan cewar an ba ta gida. Yau shekara 1 ba a bata wannan gidan ba. Alƙawari na huɗu, a ƙofar gidan su Sadiq Gentle, bayan Rasdan ya fito daga gaisuwar yatsuna ta siyasa ta neman ƙuri'a, ya yi alƙawarin za a gyara kwatar unguwar gaba ɗaya, saboda yadda 'yan unguwar suka nuna musu shine ɗaya abu da suke so. Amma har yanzu ɗaya daga cikin wannan abubuwan Rasdan bai cika ba. Duka wannan bayani da nake yi raddi ne akan zagi da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ya mana, ya kira mu da aladu, ya kira mu da akuyoyi, kuma mu mutanen kirki ne, mu mutane ne masu daraja. Shin na yi laifi idan na ce wannan akuyoyin da aka kirawo ya fi kama da SSR da SR ɗin da suke jihar Kano? Saboda ɗaya daga cikin ku, kamar kai da kake kallo na, Malam SSR ko SR, shine ya mutu, aka yi masa alkawari ba a cika ko ɗaya ba, amma kuma ka tafi yanar gizo kana ihun ai Rasdan ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi. Gwarzon a'a, ni fa an raba min hankali, wai an ce da rago shafura mu tai gona, furar zan sha ko kuma gonar za mu tai.
Assalamu alaikum, mai girma gwamna, ni ce Aisha Isa, mama Amin, da ka zo ka gama asibitin Zurot, asibitin yara. Farkon hawan ka mulki, ka zo ka ga yaro na mai matsalar zuciya. Lokacin da ka zo, kamfanin APM sun zo sun ce sun ɗau nauyin yaro na, cikin sati 2 za a fita da shi. Mai girma gwamna, ka ce a ƙyale gwamnati ta aikin ta, kai za
Wannan da kuka kalla ita ce mahaifiyar yaron da na fara magana a kansa, wato Al'amin. Al'amin yana fama da matsalar zuciya daga lokacin da aka haife shi da kuma ciwon spinal cord, ma'ana ƙashin da yake haɗe jijiyoyin bayan ɗan adam. Kamfanin sadarwa na MTN, ba tare da an roƙe su ba, sun ga koken mahaifiyar Al'amin, suka kuma yi alkawarin za su biya dukkanin kuɗin da za a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje domin a yi masa aiki. Amma da Rasdan ya gani, me ya ce? Sai ya ce a'a, ni ne leader. Shi ne leader, shi ya kamata yi wannan aikin. Yau shekara 1 da ta wuce ya hana kamfanin MTN yin wannan aikin, kuma shi bai cika nashi alkawarin ba. Masu turo min alkawura da Rasdan yayi, ina so ku yi haƙuri, ina ganin alƙawuran ku, amma a yanzu haka alƙawuran da Rasdan yayi sun cika kusan 6,700 da wani abu idan ban manta adadin su ba, amma ko ɗaya a cikin su bai cika ba. Idan ya zama na kullun zan dinga ɗauko alƙawuran da Rasdan yayi, kwanakin ba za su ba mu dama mu yi ayyukan da muke yi ba. Amma duniya ta tabbatar da cewar Rasdan baya cika alƙawari. Wannan shine dogarin Rasdan. Dogo ya mutu akan aikin Rasdan. Rasdan ya yi masa alƙawura da yawa, kama daga kai 'ya'yansa makaranta, kama daga siya masa gida, kama daga kula da matansa, amma har yau ba a cika ko alƙawari ɗaya daga wannan ba. Ina jiran ra'ayoyinku a comment section. Shin za ku zaɓi wannan ko za ku zaɓi Kwamarar Aminu Abdulsalam? A ƙarshe, idan mun koma farkon labarinmu na jiya akan Alhaji Ahmad, shugaban ma'aikatar History and Culture, wanda Rasdan ya taka ya je har asibitin da aka kwantar da Kosan Waƙa, ya gaida Kosan Waƙa, ya biya medical bill ɗin Kosan Waƙa, amma Alhaji Ahmad yana kwance a wannan asibitin, bai bashi sisin kwabo ba, sai da Alhaji Isa Pilot ya je ya biya masa wannan abubuwan. Rasdan ya yi bayani akan dalilin da ya sa ya masa haka. Na farko ya ce